Ga mutum, ga mutum, ga mutum, ga mutum, ga mutum, ga mutum. Ga mutum, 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 ga mutum.
Allah bai mu ai gwanda da wannan ya mutu.
Ai mun gwara da ya mutu.
Wai da kai. Ku abin da kuke nufi, kuna nufin cewa ba shi da ma wani amfani a cikin al'umma.
Kai ne kake gaya wa wannan maganar? Kai Bigi, abinda nake so in gaya ma, ka gangara daidai bakin ramin nan, wannan dan shegen shaban yana gurin, je ku iske sa. Duk wanda ya sara mai kyau to yana ɗauri 10.
Mutumina, honestly speaking, ka kwanto ruwa. Kai ka san waye Otega kuwa? Hilija ne, badda ne, bai san bara ba.
Zan ci uwarka dan tsiya, gintse bakinka. To baraka, na kawo ƙarfi tafi na girme ka. Na yi girman da yanzu zan iya kwata 'yancin kaina da kaina ba sai wani ya taya ni.
Ba lokaci dan uwar.
Wallahi mutumin ne Alhaji ya ce zan raka shi wata unguwa, kuma da ganin unguwar da gani babban unguwa ce, don haka ke nuna ta sauri wallahi.
Ai Alhaji mutumin kirki ne, sai kai maza ka hanzarta ka je ka raka shi.
Wato Alhaji, wannan gari naku ba kyau, kuma ma'aikata sun samu ido anyhow, ana tracing dina. Ya kamata ka yi wani abu fa.
In dai kaya ya shigo nan baka da matsala.
Kai Bigi, abinda nake so in gaya ma, ka gangara can cikin Rigasa, gangaren Island, daidai bakin ramin nan, wannan dan shegen shaban yana gurin, ku je ku iske sa. Abinda nake so in gaya ma kawai shine, duk wanda ya sara mai kyau to yana ɗauri 10, yana da kaso 10. Wanda ya mabi da ita kuma yana da 8, wanda ya yi ƙarami na ƙasa da ita yana da 4. Ƙarshen sarar kawai kaso 2 garai. Saboda haka duk wanda ya yi ya samu na gulafa ta yau.
An gama oga, faɗa ta ga cikawa ta mu.
Kai, ku dawo nan.
Mutumina, honestly speaking, ka kwanto ruwa. Kai ka san waye Otega kuwa? Ba shi da mutunci, hilija ne, badda ne, bai san bara ba.
Zan shanye shi ko ya kai maliya ne, ni ma daƙiƙi ne. Ka gane ko?
Ba wai bane, sai ka sha.
Ai wannan dan ma an ku tafi haka ai akwai renin wayo. Duk yawan ku a ce kun tafi, a ce saboda shi kadai za ku tafi haka gaba ɗayan ku.
To mu uku mamaji.
Ku uku ma kun isa, da kai da kai da kai ku je, ku ku jira su kawai su dawo.
Mai gida, ni ɗauri 15 nake so mai gida, amma a ƙahon zuciya zan mamaka mai. Wandan nan maliyansa nake so in siya ɗan yayi.
Je ka an baka.
Na dai gaya ma, na dai gaya ma. Otega ba na yanzu ba ne, ba fitowar yanzu ba ce.
Dan ci uwarka dan siya, gintse bakinka. Kai a kowane lokaci baka da wata zuciya sai ta cin abinci.
Ba wai bane, sai ka sha.
Ko ma waye, ba wani ya ne fa.
Wannan zaka bar gidan nan ko in tura ka can.
Kawai faɗan za a yi, ko ma waye
Kai. To bara ka ji, na kawo ƙarfi tafi na girme ka.
Na yi girman da yanzu zan iya ƙwatar 'yancin kaina da kaina ba sai wani ya taya ni ba. Ka gane?
Ba lokaci dan uwar. Ya alhajin Allah. Yau daman ban tambaye ka bane ba saboda in samu nutsuwa. Wai wurin da kashe za mu je taratto ne. Da sassafe za mu je ko kuma a'a sai cikin dare za mu? Yawwa. Da sassafe kamar ƙarfe 6. Ba matsala. Kenan Alhaji.
Gaskiya ne, gaskiya sha ba ka saru, ka saru. Kai. Kai. To ai duk a tunanina yadda kake ta faffaka, kana ta fuffuka kai can kai can, kawai ni duk tunanina na ɗauka cewa ka sha kayi wanka, an jiƙa ma kwatanniya ka sha, ashe duk na banza ne, ashe kai ka bewa ne. Saboda haka ina so ka sani babba babba ne shi, sa'annan yaro kowa ina yake shi yaro ne, ka gane ko? Ya kamata ka rinka sanin iya inda za ka tsaya. Alfarma ɗaya ce kawai zan yi maka, ka je duk kuɗaɗen da ka sani ina binka, ka je ka tattara su, ka je ka sha magani ka samu lafiya. Wannan shine kawai. Amma baka sani idan haka ya ƙara kasancewa to rayuwa kamar ruwa ne, za ka ji ruwan sama na sakowa shar yana wucewa, shar yana wucewa. Saboda haka kiyaye.
In dai rayuwa ce haka, shikenan komai na da lokaci. Matuƙar abokin buɗa ba shi da amincewa a wurin mai gidansa, to wannan buɗai ba ta da wata rana. Amma ba komai, in dai layi na ja, kowa ma zai samu. Zan warke, kowa zai ji a jikin shi.
Wato wannan abu ne mai sanyi, idan na ga dama kawai sai in buɗe shi. In ne ra'ayi in sha, in kuma ban yi ra'ayi ba kawai sai in zubar da shi kamar haka.
Ba wani abu bane dan ka faɗa haka. Ni na san dalili. Amma ba komai, kamar yadda ka ce, ita kanta rayuwar kamar ruwa take, a hankali take tafiya.
Hajiya Inna, da abin dariya ke maki.
Ai in gaya miki, a wannan lokaci haka za ki ga yara an taru ana cin tuwon dare, an gama za a zauna a yi ta tatsuniya. Kin ga tatsuniyar nan ta Gizo da Ƙoƙi ba ƙaramin nishaɗi ba ne, kuma ana tsintar wasu darasussuka a ciki. Amma ina ko mutane yanzu sai karanta karanta littattafan soyayya.
Hajiya Inna, ke ma da abin dariya ke.
In gaya miki, ai mu a wannan lokaci. Amin alaikum salam. To, na albarka.
Wa muka yi
Anisa ce ta shigo take taya ni hira.
Anisa, gida.
Na ga kamar sauri kake, me yake faruwa ne? Wani wajen zaka je ne haka?
Wallahi mutumin ne Alhaji ya ce zan raka shi wata unguwa. Kuma da ganin unguwar, da gani babban unguwa ce, don haka ke ganin ta sauri wallahi.
Ah, to alhamdulillah. Ai Alhaji mutumin kirki ne. Sai kai maza ka hanzarta ka je ka raka shi. Sai kun dawo. Eh, Allah ya tsare. Allah ya kiyaye. A'a.
A dawo lafiya.
A gaishe shi.
Zai jin Allah ya
Allah sarki.
Hajiya Inna, wannan ɗan naki yana da ƙoƙari.
A yana da ƙoƙari, akwai ƙoƙari. Muhammadu mai babban suna.
Ga mutum, ga mutum.
Ga mutum. Alhaji, Alhaji.
Welcome.
Alhaji.
How Jenny?
Wallahi, I'm so fine, oh, Alhaji.
Okay.
So Alhaji, who is that? Alhaji, hadda yi mana gayya.
It's my boy. Dan Amana.
Okay, Dan Amana. Dan Amana, how far?
You, my boss.
All right, thank you very much.
Dan Amana, jika.
Wato Alhaji, wannan gari naku ba kyau, kuma ma'aikata sun sa min ido anyhow, ana tracing dina. Ya kamata ka yi wani abu fa.
In dai kaya ya shigo nan, baka da matsala.
Okay.
Eh, ba problem.
Okay, no problem, Alhaji. So Alhaji, akwai wani kasuwanci da nake so in baka shawara.
Okay.
Me zai hana ka fara kasuwancin giya ko ka riƙa safarar yara mata ƙananu zuwa Turai?
No, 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 it's invalid. Ka san ni musulmi ne, kuma ni ba na shiga irin wannan harkar gaskiya.
Okay, no problem, Alhaji.
Okay.
Dama kawai advert ne ma. I have a lot of customer to do this business. Nice to meet you.
Okay.
So zan koma saboda hanya ba kyau. Na Amana.
Ga mutum. Ga mutum. Ko ya mutu sai an daure shi. Ga mutum, ga mutum, ga mutum, ga mutum, ga mutum, ga mutum, ga mutum. Ga mutum, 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 ga mutum. Mutum ko ya yake, ka duba halinsa, ka duba ya yake, ka duba ɗabi'arsa, ko ya bi kasance.
Officer, ya aka yi daga mace?
Yes, sir.
Down, kun san kun da bindiga ku. Ke, ita kin din wannan motar mu gani, dudduba ta.
Habu ke duba.
Ba komai a ciki. Ba komai? Ba komai. Okay. Ke haƙuri, sorry fa. Muna neman wani mai laifi ne. Kuma an ce mana ya biyo ta wannan hanyar kuma a irin wannan mota. Amma da Allah ina so in san ko ke wace ce, kuma ina so ki bani address ɗinki.
Ga mutum! Ko ya mutu sai an daure shi. Ga mutum, ga mutum, ga mutum, ga mutum, ga mutum, ga mutum, ga mutum. Ga mutum, ga mutum.
Okay. A so ki yi haƙuri fa. Ya sunan ki? Duk da dai na gani a nan.
Sunana Ramatu Guda. Number 22 Bayero ta nake, a nan nake.
Da Allah ki haƙuri, so gashi. Amma da Allah zan so, tunda na bi abin nan, ina so ki bani address ɗinki cikakke, wanda ko da mun tashi neman ki za mu neme ki.
Kuma meye na damuwanka sai ka san inda nake bayan kun gama firgita ni kun ci min mutunci?
Ah, kar ki damu, ba zancen firgicewa, ki haƙuri, kwantar da hankalinki. Ki haƙuri jiki.
Okay. Ku dinga kula da Allah, ni ban san wani wanda kuke nema ba.
Wa ke nema na ne?
Eh, komanda, ni ne ai.
Ne wanda kace mu za ka biyo ni gida, ba za ka zo ka same ni a ofis ba? Ba na san ana zuwa, kawai wanda ya ƙara zuwa gida ne ba. Ya za a yi na yi aiki tun jiya ban huta ba, za ka biyo ni gida, ba za ka zo ofis ka same ni ba ne?
Ai komanda, ba haka ba ne. Na je ofis ɗin ai aka ce min kana gida.
Ok, dama kai ka je ka sari wannan yaron, ka je ka mai wannan sarar ta rashin tunani da rashin hankali. Ko na saboda kana tunani kana dan bin wani abu ina dan kashewa, shi yasa kake wannan abu. To ba za ka ji in gaya ma, daga yau na rantse da Asamadu, duk abin da kake yi kawai na daga ma kafa ne saboda mahaifinka.
To ai komanda, ba haka ba ne ai. Ya kamata ka duba, shi yasa na kawo na zo da kaina.
Na dai faɗa ma, daga yau in ka ƙara irin wannan kuskuren za ka sha mamakin abin da zai faru. Ka kiyaye, na gaya ma, ka je ka samu wani abu ka ba iyayen yaron nan, yaron da yake fito saboda illa da ka masa.
Ai dama na bashi komai, har na bashi kuɗin magani har ma da rana.
Ok, to shi kenan, duk ma abin da ya biyo ba zan neme ka kuma me ka kiyaye, na ƙara ja ma kunne saboda abubuwan da yake faruwa.
Tony, any problem?
No, Alhaji. Sunan da ka bamu kamar yadda ka ce da shi muka yi amfani. Kuma yaro mun kai shi gida. No problem. Thank you.
Okay, ba matsala. Okay, to shikenan. Okay. An amana. Tony ya yi escape kamar yadda ka tsara. Saboda haka daga yanzu kai za ka dinga tafi da abubuwa.
An gama, Alhaji. Ya Alhaji, dama ni a nan za ka banni kawai in wuce saboda idanuwan jama'a. Ka san sai ana yi ana kiyayewa. Amma in ka je can gidan na zo na ɗiba saboda na ga za ka auna yadda gidan ɗin yake, in ya zo sai ka yi mun bayani. Ni dai yanzu kawai zan sata. Shi kenan Alhaji. Sai na zo ɗin. Inda kina huta?
Alaikum salam. Dan kirki. Sai babban suna. Dan kirki, har ka dawo?
Wallahi Allah har na dawo.
To ya ka baro Alhajin? Ka dai ce ina gaishe shi ko?
Sosai ma, wallahi na gaya masa na ce kina gaishe shi, kuma shi ma ya ce ya gaishe ki.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Wai kajin nan fa tsabar da ake ba su ce ba a watsa musu ba, kaji duk sun addabi mutane. Ina jin ka.
Ka inna gaskiya yau na ga ɗan adam. Dan in gaya miki, dubban jama'a, dubban jama'a wallahi shi suke kira, amma ni kuma ni yake kira.
Ka ji ba? Ai Alhaji mutumin kirki ne. Ka duba ka gani, tun kana yaro babu wanda ya kula da kai. Bawan Allah nan shi ya kama ka ya mai da kai ɗa. Ai ba abin da za mu ce da Alhaji. Sai Allah ya saka da alkhairi.
In gaya miki, akwai wani mutuminsa a wata ƙasa haka ya bugo marwaya, wallahi ya haɗa ni da shi muka gaisa, kuma ya ce ni ɗan amana ne, duk wata abubuwa, duk wani abu nasa ni nake kula da shi.
Kaga abin da nake nuna maka? Kaga amanan nan? Ka ci gaba da riƙon amanan nan. Ai abubuwa za su yadda ake so.
Insha Allah, ina jin wannan nasihar taki kuma ina aikata ta, saboda in kika ga sadakoki da ake yi da kyautuka da ake da taimakawa mutane da ake yi, wallahi sai ki riƙe baki.
Allah ya amsa, Allah ya albarka. To.
An nemi waya.
To maza, maza, a je a amsa. Allah dai tabbatar da alkhairi. Allah sarki. Kai.
Ai baba, wai har yanzu yarinyar nan ba za ta zo ba ne ba? Kaga fa tun ɗazu muke a tsaye a nan, kowa na makarantar su ya wuce. Ya ne?
Mu ɗan ƙara jira, za ta zo yanzu ta wuce. Ka sani ko malamin su ne ya tare ta.
Normal ne, ba na mu jira.
Hello Maryam. I wallahi sai yanzu na samu na fito daga cikin makarantar. Wallahi na ɗan tsaya na yi wani assignment ne. I wallahi, amma ki jira ni dan Allah, ga ni nan towa, ki jira ni a gida. Tam shi kenan. Yanzu nan hanyar zan yi.
Ah, na ba shi kaga yarinyar can.
Kai, ita ce waccan?
Je ka tare mun ita.
To normal ne. Ke, sun da ke.
Ke Fatima, kin gane ni? Na ba shi to mun da ita.
Ke, tashi mu je.
Ke, kin ci mutunci na. Kin wulaƙanta ni.
Allah ka ya
Duk garin nan ban ga wanda zai sa in yi haƙuri ba. Shi yasa na tanaji nan gun don in rama wulaƙancin da kika yi min.
Subhanallah, bayan Allah.
Kai malam, me naka?
Allah ku yi haƙuri, bayan Allah ku ƙyale, bai kamata ku ɓata wannan gurin. Ku zo za ku yi mata Allah ku.
Kai malam, dakata. Me naka a nan? Ka shige ka bar nan gurin.
Kai da Allah, me ya kawo ka nan gurin? Da Allah ƙara gaba. Ina kai na bubbuga ma wannan ban nan gurin. Fasa ka ba
Ya
Malam, dan Allah dan san da kake nan Muhammadu, ka taimake ni.
Me garin gaman ki da wa'ancan suka kawo ki nan gurin?
Wata yan matsala ce ta haɗa hannun su.
Mune miki magana. Ke, na ce unguwarku?
Ni a Brigade nake.
Ke, kalle ni. Alamun ki bai nuna min ke mai gaskiya ce ba. A Brigade, a layin Hajiya Rabi kike, ko a 'yan balangu, ko a 'yan tsire, ko a Alheri, ko gidan sha? Wai dakata, a Brigade ɗin a ina kike?
A layin Gama nake, kusa da Babbar Ruwa.
Na san Brigade mutanen kirki ne, don haka ki mutunta kanki.
Tom, na gode.
Ke, kada ki sake mu ƙara haɗuwa da ke a irin wannan gurin. Kin ji ai abin da na gaya miki? Ke, sa lambar wayarki a nan. Ki tabbatar da cewa duk lambar da kika sa ita ce wacce zan samu a cikin gidanku don na ji kin koma ko baki koma ba. Tashi mu je. Ke, wannan ba littattafan ki ba ne?
A ranka daɗe, wallahi duk yadda za mu yi. Kawai abin mamaki, ranka daɗe. Kawai muna tare motar nan, muna ganin shi ne a ciki, kawai tana sai muka ga mace kawai ta fito. Amma ba inda ba mu dudduba ciki ciki ba, ba mu ga komai ba wallahi, sai ita muka gani. Amma yanzu ta ba da address ɗinta. Na tura su je su tabbatar da cewa address ɗinta ne.
Kamar ya ka ba da, ka duba, ka tura mutane, an tabbatar maka da cewar address ɗin da ta bayar haka ne?
Na ji ma kamar kira. Bara in gani.
Hello? Eh, ni ne.
Yes, sir. Ta wannan layin muka fara, oga. A wannan cambar babu wata mata mai irin wannan suna.
Kamar yaya? Ba daidai ba?
Yes, sir. Dan har wani alƙali, wani lauya muka tambaya, yake ce mana shekara 2 da ta wuce mai irin wannan sunan ta mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka ji ko? Kamar yaya a ce mace ta beating ɗin sai mace? Ya za mu shirya target? Ga abin da muka shirya target, mun tabbatar muku da cewar motar ga abin da ake ciki, kuma ga wanda muke target ɗinmu, har ku bari wai ku ce kun ga wata mace, kuma ku bar motar ta tafi. Ta ruguza mana aiki gaba ɗaya, ta lalata aikin da muka yi. Ya za mu gaya muku cewar mota kaza ga ta nan ta zo da kimanin lokaci kaza da abu kaza, kawai lokaci kaza, kawai ku yi amfani da wata mace wai a ci a ciki? Me yasa ba ku yi arresting ɗinta da motar ba? Wanda ai shashanci ne, har mace ta zo ta yi kai lallama.
Ga mutum!
Kaga mutum, kaga mutum, kaga mutum, kai dai kaga mutum. Ko da gidan ku ɗaya, ko uwar ku ɗaya, ko uban ku ɗaya, aikin ku ɗaya, ɗakin ku ɗaya, kuma gadon ku guda, ka kiyaye mutum. Kai saki kowa, ka kama Annabi, shi ne dahir. Kai dai ga mutum, ka guji mutum.